Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Basiru Sani, mai gabatarwa a cikin shirin nan naku mai suna Kujerar Siyasa. Kamar yadda kuka sani, a kowace rana mukan ɗauko baƙo ne mu tattauna da shi akan ita kanta siyasa. A yau ma muna tare da wani babban baƙonmu, amma kafin mu soma a cikin shirin, zan so ku ba mu dama mu ci. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Babban baƙon namu dai yau kusan in ce sananne ne ga idon wasu, amma kuma ga wasu ba sananne ba ne. Za mu soma a cikin shirin. Babban baƙonmu, barka da zuwa.
Barka.
A yau dai ga ka cikin gidan ta Ɗan Baƙo TV wanda za mu tattauna akan kujerar siyasa. Amma kafin nan, masu kallon mu suna so ka gabatar musu da kai kanka.
A'udhu billahi samii'il alim. Bismillahir rahmanir rahim. Farko dai sunana Bello Yusuf Anka, mafi yawa an fi sani da cewa injiniya.
Masha Allah. To masu kallon mu, kun dai ji takaitaccen suna ne ko kuma in ce ɗan takaitaccen tarihi dangane da shi. Babban baƙonmu, za mu yi magana ne dangane da siyasa. Yanzu a wannan level da wace siyasa kake?
Bana dai gaskiya yanzu muna dai shirye-shirye ne.
Masha Allah.
Kwanukan baya jam'iyyar da muka hito, ko in ce kusan in ce ƙungiya ce, jam'iyyar matasa, wanda kowa ya san cewa ba ta da rajista, wanda an yi an yi a yi hakan, hakan bai samu ba, amma dai insha Allahu muna nan muna shirye-shirye za mu nemi jam'iyyar da za mu shiga.
Yanzu da kake cikin shirye-shirye, wace jam'iyya kake da burin zuwa a matsayin wannan shirye-shirye?
Insha Allahu ADC za mu je in Allah ya so ya yarda.
Ok, jam'iyyar ADC. Me alamar menene ma? Ita ce mai alamar hannu?
Musabaha.
Ok, sabuwar jam'iyyar da.
Insha Allah.
Wane ne mai gidanku a wannan jam'iyya wanda har ya baka ƙwarin gwiwar da kake jin za ka je ga wannan jam'iyyar?
To, ni dai gaskiya ba na yanzu ban da ubangida ga siyasa. Kamar yadda na gaya ma, shirye-shirye muke yi. Muna dibin mutane wanda suke nagartattun mutane ne. Wa'inda ka san 'yan siyasa ba za a ce 100% mutum na kirki ba ne, ko ba haka ba ne, amma dai wanda muke kyautata ma zato za su iya kai mu gaci in mun bi su.
Masha Allah. Wancan ba zan manta ba, waccan tenure ka hito takara ta is it chairman ko?
Haka ne, chairman ne na local government.
Menene ya ja ra'ayinka ka hito ma wannan takarar?
Abin da ya ja ra'ayina har na fito takara, duba da tun dai ina ɗan ƙarami nake ganin ana siyasa, wanda gaskiya kafin wannan lokacin siyasa ba ta gabana. Abin da ya sa na lura na ga cewa duk inda ake siyasa matasa ke gwagwarmaya kan siyasa. Amma kuma duk lokacin da aka samu abin da ake nema, an maida su kamar dai kusan in ce karnukan siyasa, ko in ce 'yan turin mota. To dalilin da ya sa na fito kenan, kuma na yi ne saboda matasan mu su nuna cewa muna iya siyasa. Matashi ba dole ba ne wai sai tsoho ko kana da kuɗi ko wani abu makamancin haka, a'a. Ita siyasa mutane take buƙata, in kana da al'umma tabbas za ka ci.
Kamar yadda cikin bayaninka in na fahimce ka, kamar akwai kishin matasa tattare da wannan abun. To me yasa lokacin da ka hito baka zaɓi irin youth leader ba? Saboda a mafi yawanci youth leader ya fi ɗaukar wannan ragamar ta matasa, sai kuma ka ɗauki chairman gaba ɗaya.
Abin da ya sa na ɗauki chairman saboda ga local government kusan in ce shi ne in charge. Wanda gaskiya ni ƙudurin da nake da shi, na fi son in fito inda nake iya yin wani abu. Ba wai in yi yunƙurin yin wani abu wani ya hana ni ba.
Na'am. Shi yasa sai ka hito.
Shi yasa na fito chairman kai tsaye.
Yanzu da muke cikin wannan, yanzu kana da ambition ɗin takarar chairman ɗin ne ko kuwa dai akwai wani albishir dai da za ka yi nan gaba in kun je jam'iyyar ta ADC?
Ina yunƙurin takara kamar yadda na yi baya.
Ta chairman.
Insha Allahu ban sauka wannan ƙudurin nawa ba.
Masha Allah. To masu kallon mu, kada ku shagala ku sha'afa, za mu je mu dawo. Barkanmu da dawowa, za mu soma a cikin shirin. Babban baƙonmu, sai kuma wani ƙwarin gwiwa a gare ka wanda har kake ganin idan ka hito chairman matasa za su goya ma baya, ko kuma in ce al'umma za su goya ma baya akan wannan?
To, karo na farko, kamar dai yadda muka sani, ni abu na ɗauka Allah ke yi. Muna da yaƙinin cewa insha Allahu Allah da ke ba da mulki yana iya ba kowa. Kamar yadda muke gani, Ko in ce muka gani ya faru yau da gobe, kama daga mulkin gwamna wanda yake yanzu, His Excellency, da ƙananan kujeru wanda kafin yanzu su ba kowa ba ne, wanda Allah cikin ikonsa ya yi su ba a so wasu kuma haka suka zamo.
Duba da kai ga kalamanka akwai kishin matasa sosai gare ka. A kishin naka na matasa, me ka fahimta dangane da siyasar da matasa ke yi yanzu?
Siyasar da matasa ke yi yanzu, wasu in kana kallo social media ko kuma kana ganin yadda suke mu'amala da 'yan siyasa, akwai takaici, akwai ban haushi gaskiya a ciki. Wanda yanda ni na ɗauka, saboda ba abin da yake da ban haushi irin a ce matashi ya dinga bin ɗan siyasa kamar kare. In ya je gidan gaisuwa kuna nan biye da shi, in ya je gidan biki kuna biye da shi. Ita siyasa tana da lokaci. Lokacin siyasa ku zo ku yi siyasa, in siyasa ta wuce, wanda yake da sana'ar yi ya je ya kama sana'ar da yake da ita, wanda zai je karatu ya je karatu. Ba wai a'a ku zo ku yi zaune gidan mutum dimun da'iman ba ko yaushe, sai abin da ya ɗauka ya baku shi za ku yi amfani.
To yanzu akan wannan magana, ka san wasu zuciyarsu ta riga da ta bushe akan haka. Wace shawara za ka ba su, ya za a yi su daidaita kansu akan su dawo su san ƴancin kansu?
Ina da shawara zuwa ga matasanmu. Ina so ka sani duk wanda ka gani da wani abu, to Allah ya ba shi. Kuma in ka bi shi bai isa ya baka abin da Allah ya baka ba. So that kowane ya tashi ya je ya nema, arziki na Allah ne, kowa ka gani da shi baka san yadda ya same shi ba. Kuma kada ka raina sana'a ko ya take, ka yi abunka ka ƙarfafa gwiwa kuma da yaƙini Allah ya taimake ka a kanta.
Yanzu idan Allah ya baka wannan kujera, a ce yau misali kai ne chairman na Anka Local Government, wace rawa za ka fara takawa da ta farko zuwa ga matasa?
Eh to, ka san mafi yawan 'yan siyasa suna yin maganganu da dama. Amma ni gaskiya ba zan yi kamar haka ba, duba da ni na san abin da nake da shi. Ina da ƙudurruka da yawa, amma dai wanda zan iya fitarwa in gai zan yi tafiya tare da su. Za su zama abokanaina, 'yan uwana kamar yadda muke yanzu. Insha Allah duk wani abu wanda zan yi ba zan bar su baya ba. Zan nemi shawararsu.
To masha Allah. To yanzu ita wannan jam'iyyar taku ta ADC, kana ganin hitowarta za ku yi nasara ga yadda kake hasashe?
Ai ba hasashe ba ne. Insha Allahu yaƙini ne wanda nake da shi.
To me ya baka wannan tabbacin? Kuma menene dalilin wannan yaƙinin naka?
Dalilin wannan yaƙinin nawa, kamar yadda na gaya maka baya, Allah ke ba da mulki. Ina da yaƙinin kuma insha Allahu zai ba mu. Na biyu kuma al'umma ke zaɓe. Mutane suke zaɓe, duk wanda ka gani kan kujera mutane suka kai shi. Kuma kamar yadda na gaya maka baya, kafin yanzu shi ba kowa ba ne. Wannan mutanen da suka zaɓe ka su a kai, kuma insha Allahu muna da yaƙinin cewa za su yi.
To hallau dai akwai wata tambaya da nake son yi. Wace shawara ce za ka ƙara wa al'umma akan ita kanta siyasa? Shawarar da za ka ba mutum tun can matasa na yi maka magana, al'umma gaba ɗaya yanzu wace shawara za ka ba su akan wannan siyasa da muke ciki yanzu?
To shawarar da nake son ba wa al'umma baki ɗaya, ba ma wai iya nan Najeriya gaba ɗaya nake magana. Lamarin siyasa an maida mu an sa mana talauci, wannan talaucin da ake sa mana da shi ake amfani ana siyasantar da mu. In lokaci ya zo za a ɗauki wani abu a baka wanda hakan zai ja ra'ayinka ka je ka yi zaɓe wanda ba shi ya kamata ace ka yi ba. Duk wanda zai yi zaɓe ya yi zaɓe ra'ayin kanshi, kuma ka zaɓi wanda kake da yaƙinin cewa in ya ci zai kwatanta muku adalci. Mu kyautata zato ga duk wanda za mu zaɓa, insha Allahu shi kuma Allah zai diba mana.
To masha Allah. Masu kallon mu, wannan ita ce ƙarshen tattaunawar mu da malam, ko kuma in ce Injiniya Bello. Amma kafin mu rufe wannan tattaunawa tamu, za mu ba shi dama mu ji ko yana da wani abu da zai faɗa wa 'yan kallo.
Ina shawarar da zan ba ma 'yan kallo, ko in ce zan isar ga al'umma, musamman dai matakin da nake na harkar matasa. Ina jawo hankali kan matasanmu, duk wanda yake jin yana iya yin wani abu na kawo ci gaba ga al'umma ko kuma wannan ƙaramar hukuma mulki tamu ta Anka Ƙofar Dutse, muna buƙatar goyon bayan shi da kuma gudunmawar shi, kuma ya fito saboda al'umma, iyayenmu da ƙannenmu da ɗiyanmu za su taso zuwa gaba. Muna da ƙudurin sake abubuwa da yawa waɗanda muke ganin ana yi ba daidai ba, kuma insha Allahu za mu iya ƙoƙarin Mun cika wannan burin da muke da shi.
Masha Allah. To masu kallon mu, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu.